Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta yau Juma'a 14 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Yar Juma'a babbar rana, 14 ga watan Afrilun shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwa da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanun labarai.
To baba, rundunar sojin Sudan ta yi gargaɗi cewa yaƙi na iya ɓakewa tsakaninta da dakarun sa kai da aka girke a birnin Khartoum ba tare da an yi shawara da ita ba. Ƙasar Rasha ta ce muddin ba a ɗage takunkuman da aka ƙaƙaba don hana ta jigilar kaya ba, to ba za ta yadda a tsawaita yarjejeniyar jigilar kaya a tekun Bahar Aswad ba. Sannan ƙasar Sabiya ta ce saɓanin yadda wani kundi da aka kwarmato ke nunawa, sam bata tura kayan yaƙi ma Ukraine ba.
To kanin labaran kenan. A cikin shirin za ku ji cewa hukumar zaɓen Najeriya ta INEC za ta gudanar da zaɓuka a gobe Asabar a wasu jihohi da ba a kammala zaɓen gwamnoni ba.
Hukumar zaɓe ta shirya domin gudanar da zaɓe gobe Asabar. Duka ayyukan da ya kamata mu yi gabanin zaɓen an yi su. Jami'an tsaro muna aiki na haɗin gwiwa tare da su, za su ba da dukkan tsaron da ake buƙata.
A cikin shirin za ku cewa dakarun sojin Nijar sun kama wasu 'yan bindiga yayin da suke fashi da makami. Kamar kowace Juma'a, yau ma muna tafi da shirin Manuniya da Isa Lawal Ikara zai gabatar. Haka zalika muna ɗauke da karatun Alkur'ani mai tsarki daga bakin yara manyan gobe albarkacin watan Ramadan. Amma yanzu sai a gyara zama domin shan kashin farko na labaran duniya.
To assalamu alaikum a labaran. Rundunar sojin Sudan jiya Alhamis ta yi gargaɗi kan yiwuwar barkewar fada tsakaninta da dakarun sa kai na ƙasar masu matuƙar tasiri waɗanda ta ce an girke a Khartoum, babban birnin ƙasar, da wasu wurare ba tare da an tuntuɓe ta ba. Zaman ɗarɗar tsakanin sojoji da dakarun sa kan waɗanda ake kira Rundunar Kai Ɗauki na Gaggawa, FRS a taƙaice, ya daɗa tsanani a 'yan watannin nan, wanda hakan ya sa alatilas aka jinkirta rattaba hannu kan yarjejeniyar da aka cimma tsakanin sojoji da jam'iyyun siyasa don farfado da shirin ƙasar na komawa kan tafarkin demokaradiyya. A wani bayani, rundunar sojin ta ce girke dakarun na RSF da aka yi a birnin Khartoum da wasu wurare na ƙasar ba tare da amincewa ko haɗin gwiwa da hukumar soji ba saba ma doka ne ƙarara. Ƙasar Rasha jiya Alhamis ta ce muddin ƙasashen yamma ba su kau da nau'ukan tarnaƙin da suka yi ma jigilar kayan hatsi da takinta ba, to ba za ta bari a tsawaita yarjejeniyar jigilar hatsi a tekun Bahar Aswad da Majalisar Ɗinkin Duniya ta taimaka aka cimma, wadda wa'adinta ke karewa ranar 18 ga watan Mayu ba. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasar Turkiyya ne suka taimaka aka cimma yarjejeniyar jigilar hatsin Ukraine a tekun na Bahar Aswad a watan Yulin bara don a taimaka a rage matsalar ƙarancin abinci a duniya, wadda wannan yaƙin ya daɗa tsanantawa ta wajen kawo tangarɗa ga jigilar da ake yi daga wasu wurare biyu da suka fi samar da hatsi a duniya. Matuƙar ba a samu ci gaba wajen warware wasu matsaloli biyar da ke damun duniya ba, to babu ma dalilin shiga tattaunawar tsawaita yarjejeniyar jigila a tekun Bahar Aswad har bayan ranar 18 ga watan Mayu, a cewar ma'aikatar harkokin wajen Rasha. Ƙasar Sabiya bata taɓa sayar da makamai ko albarusai ma Ukraine ko Rasha ba, ko da yake mai yiwuwa ne makaman Sabiya sun isa fagen daga ta wajen wasu ƙasashen, a cewar shugaban Sabiya Aleksandar Vucic jiya Alhamis. Ya yi wannan maganar ce kwana guda bayan da kafar labarai ta Reuters ta bayar da rahoton cewa bisa ga wani kundin sirri na hedkwatar tsaron Amurka ta Pentagon, Sabiya ta amince ta samar da kayan yaƙi mai Ukraine wadda ke yaƙi da mamayar da Rasha ke mata, ko kuma har ma ta tura kayan yaƙin. Sabiya bata tura kayan yaƙi zuwa Ukraine ba, kuma ba za ta tura ba, abin da Vucic ya gaya ma manema labarai kenan. Ya ƙara da cewa haka zalika Sabiya bata tura ma Rasha makamai ko alburusai ba, kuma ba za ta tura ba ga daɗaɗɗiyar ƙawar tata.
To an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya.
Jihar Adamawa da ke arewa maso gabar da Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya na cikin shirin kammala zaɓen gwamna na a jihohin guda biyu a Asabar ɗin nan. Za a maimaita zaɓen ne a wasu mazaɓun jihohin guda biyu don samar da wanda ya zarra domin ayyana shi a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Nasiru Adamu El-Hikaya ya haɗa mana rahoto akan haka.
Wasu jihohin kuma kamar Kano, Zamfara da Sokoto akwai maimaita zaɓen wasu ko duk kujerun majalisar dattawa da wakilai. Hukumar zaɓen INEC ta ce ta shirya tsaf don gudanar da kammala zaɓen. Zainab Aminu jami'a ce a sashen labaru ta hukumar.
Hukumar zaɓe ta shirya domin gudanar da zaɓe gobe Asabar. Duka ayyukan da ya kamata mu yi gabanin zaɓen an yi su. Jami'an tsaro muna aiki na haɗin gwiwa tare da su, za su ba da dukkan tsaron da ake buƙata lokacin zaɓen da ma bayan zaɓen.
Maimaita zaɓen a jihar Adamawa ya fi ɗaukar hankalin ƙasa don kasancewar 'yar takara mace Aisha Binani a APC ke kalubalantar gwamnan jihar Umar Fintiri da ke neman tazarce karo na biyu ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Dattijan siyasar NEPU Hussaini Gariko ya ce zaɓen na 2023 ya zama babban darasi a Najeriya, amma duk da haka bai kawo sauyin tsarin masu takarar zaɓen ba daga muradun lashe zaɓe kaɗai maimakon zama wakilan jama'a na hakika.
Domin an ce Najeriya ta mutum uku ce, mutum ɗaya na farko tukunna da mai wayo da wawa da mara hankali. In ka kore wa'annan abubuwan gaba ɗaya shine ƙasa za ta zauna lafiya. Amma in ka wannan hurumin a gurin da yake zaune, to magana ci gaba babu. Shi wawa ina ganin cewar zai iya kaiwa gaci, ba zai kai ba. Shi mai wayo ina ganin da wayo zai yi dabarar da zai karye mutane, ba zai kai ba. Shi kuma mahaukaci yana ganin ya hauka ya rabu da abin da yake hannunsa ya zama bantar bace ta shine zai mar mafuta, to wannan ba mafuta ba ce. Ina fatan Allah ya sa a samu dama a gyara wayannan abubuwa din.
Hakanan Gariko ya ce yayin da gwamnati mai ci ke dagewa don samun ƙarin jihohi, 'yan adawa kuma sai sun koyi kulla kawance matuƙar suna son nasara, kamar yadda jam'iyyu suka narke gabanin 2015 suka kafa APC.
Ita siyasa hannun riga ce, sai an baza. Wannan ta yi gabar, wannan ta yi yamma, wannan ta yi kudu, wannan ta yi arewa. Domin ita siyasa faɗa da gwamnati kan ɗaki ne, sai an taru Nasiru. Mutum ɗaya ba zai iya karya gwamnati ba sai mutane sun taru sun yi ƙarfi. Ai in mun yi misali a baya, APC ɗin nan da take mulki yanzu, haɗuwa aka yi da kare da kura da damusa da zaki da yanyawa da biri, aka haɗa aka zo aka haɗa gwamnatin ta zo ta ci zaɓe.
Masanin kimiyyar siyasa a jami'ar Abuja Dr. Faruk Bibi Faruk ya ce 'yan adawa, musamman babbar jam'iyyar adawa ta PDP, ta gaza komawa can ƙasa wajen talakawa kamar yadda shugaba Buhari ya dinga yi har ya ɗare madafun iko.
Jam'iyyar da ya kamata a ce ita ce ta fita a adawa saboda ta taɓa riƙe mulkin ƙasa, bata koyi darasin an yi amfani da fushin mutanen da suke ƙasa da 'yan jari hujja an ƙwace gwamnati a wurinta ba. Su ba su sauko ƙasan wa'annan mutanen sun nemi ƙuri'a ba, sai har yanzu suke neman ƙuri'arsa a tabbatar da ita akan masu hannu da shuni da jari hujja, wato ita jam'iyyar PDP babban kuskuren ta kenan.
Duk jam'iyyar da ta lashe zaɓe ranar Asabar, hakan zai ƙara mata ta goma shi a lamuran tarayya da ma farautar wasu jigajigai daga wasu jam'iyyun don ƙara ƙarfi gabanin babban zaɓen 2027. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El-Hikaya da wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan kuma za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da ma Instagram. Yanzu ko ga Ibrahim da ci gaban labaran duniya.
To baba, hukumar binciken Amurka ta FBI ta kama wani ma'aikacin tsaro ɗan shekaru 21 dangane da wani babban kwarmato da aka yi na ɗaruruwan shafukan bayanan sirrin gwamnatin Amurka da na soji, a cewar Attorney General na Amurka Merrick Garland jiya Alhamis. Jack Teixeira, wani jami'in ɓangaren kula da bayanan sirri na dogarawan tsaron sararin sama da ke Massachusetts, ya shiga hannu ba tare da wata matsala ba a wani gida da ke Dighton, Massachusetts da yammacin jiya Alhamis, a cewar hukumar ta FBI. Ana ci gaba da gudanar da bincike, kuma hukumar ta FBI ta ce jami'anta na ci gaba da abin da ta kira gudanar da wasu ayyuka na tabbatar da tsaro kamar yadda doka ta tanada. Garland ya ce an damƙe Teixeira ne dangane da binciken da ake yi kan kwasar bayanan sirri na tsaro da ajiye su da kuma yaɗa su ba bisa ƙa'ida ba. Ministocin harkokin wajen ƙasashe bakwai na ƙungiyar G7 za su yi amfani da tattaunawar su a Japan a mako mai zuwa Wajen auna tasirin matakan da suke ɗaukawa a Gabas ta Tsakiya, a cewar majiyoyin diplomasiya jiya Alhamis, yayin da al'amura ke sauyawa ta yadda tasirin manyan ƙasashen yammacin duniya ke dusashewa, don haka suke ta faɗi tashin ganin sun ci gaba da yin tasirin. An shammaci Amurka da ƙawayenta na Turai a watan Maris bayan da China ta yi nasarar cimma jituwa tsakanin manyan abokan gaban yankin, wato Saudiya da Iran, wadda ta hada da farfado da hulɗar diflomasiyya bayan mummunar gabar da aka kwashe shekara da shekaru ana yi, wadda ta daɗa ruru ta ƙiyayya a faɗin Gabas ta Tsakiya. Masarautar ta Saudiya na kuma ƙara ƙaimi wajen maido da hulɗar bai ɗaya da shugaban Siriya Bashar al-Assad, tana mai bin sahun sauran ƙasashen Larabawa wajen ɗaukar matakan kawo ƙarshen zama saniyar ware da Siriya ke yi a yankin, duk wada nuna damuwa da ƙasashen yamma ke yi. Ƙasar Iran ta fake da jigilar kayan tallafi da ake yi da jiragen sama bayan aukuwar girgizar ƙasa a Siriya, inda ta yi ta jigilar makaman yaƙi zuwa muhimmiyar ƙawar tata Siriya, a cewar wasu majiyoyi tara.
To a gaida Ibrahim Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Dakarun sojin Nijar sun kama wasu 'yan bindiga yayin da suke fashi da makami. Hakan kuna zuwa ne a daidai lokacin da wasu mahara suka kai wa wani ayarin motocin soji da suke yi wa masu haƙar zinari a yankin Arlit rakiya. Ga dai Hamid Mahmud da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Dawo da zaman lafiya a yankunan da ake fama da matsalar tsaro shine babban burin gwamnatin Nijar ta sa a gaba. A yayin gudanar da binciken ba sani ba sabo ƙarƙashin Operation Garkuwa don kama maharan, gamayyar jami'an tsaron Nijar su yi nasarar kama wasu 'yan bindiga. Hakan na zuwa ne kwanaki bayan da wasu mahara suka kai wa ayarin motocin sojin da suka yi wa masu haƙar zinare a yankin na Arlit rakiya, lamarin da ya sanadin rasuwar sojojin ƙasar biyar, wasu biyar kin kuma suka jikkata. Nuru Malam Sani shine shugaban da'irar yankin Arlit.
Muka shiga tukuru yaƙi da babu wasa, babu kakkautawa. Alhamdulillahi, sojojinmu sun bi su, sun kamo an ta'adda wanda a gudun a gudun muka yanzu da mota da suke aiki kuma da ta'addancin da suke wa'annan nan sati guda kullum sun yi attack hanyar Arlit da Assamaka. Yanzu dai Allah ba jami'an tsaron sa'a, sun bugi motai da duk suka bugi motai, dole ta tsaya su kamo su, ga sanan sun kawo su, su uku ne ga sanan da bindiga. Sai in ce jami'an tsaro sun cancanci yabo, muna ƙara ba su goyon baya 100% kuma muna so ko ina sun ƙasar Nijar a ce Allah ba mu jami'an tsaron mu nasara.
Injinuru Malam Sani, gwamnatin Nijar na shirin gudanar da gagarumin bincike a wuraren haƙar zinare daban-daban da ke cikin jihar Agadez.
Mahukumta daga can ƙololuwa aka sa wata sabuwar operation, duk wani bakin haure, duk wani bako wanda bai da fuskan ka'ida, surtu a can Tabarka ta da zinariya, sai an share komi da komi nan da wata 3. Komi za a share shi, babu kowa, za a kore kowa da kowa, har ɗan ƙasa za a kore shi. In ya so an daidaita komi da komi, 'yan ƙasa za su komo su maye wuri su ci gaba da aikin su, aikin nan nasu fuskan ka'ida, da sojoji da duwan da polis za a kai su yi aiki biskan ka'ida. Gurɓatacce kowane iri ne da kowace ƙasa ya zo an share shi.
Masana sha'anin tsaro na ganin ƙarawa jami'an tsaron horon dubarun yakar 'yan bindiga da kuma ba su albashi mai tsoka zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar. Dawa Abubakar, masanin tsaro a yankin Arlit.
Gwamnati sai ya tashi tsayin daka, ya ba su horo na ƙwarai, kumbancin horo kuma ya mika musu, zan ce maka, kayan aiki wanda isassu, wadatattu, kuma wanda zai sa su san yadda za su yi su samu galaba bisa wannan 'yan ta'adda. Kuma ya kamata a ce gwamnati kamar ya rinka ba albashi wanda idan suna bisa fagen yaƙi suna samun shan ƙoƙari. Wannan abu ne wanda ke sa rama sai ka shi aiki da ake yi zai ci gaba kuma zai ƙara bunƙasa.
Hamid Mahmud, Muryar Amurka daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
Da Hamid Mahmud da wannan rahoto, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan Washington DC. Ga shirinmu na gaba.
Manuniya.
Duk inda
Gwamnati za ta nemi kuɗi, ta nemi kuɗi ta tallafa wa talaka. In haraji za a ƙara ma ba sai a ƙara haraji ba. In ko a ba su ka kuma za a sake karɓa ba sai a sake karɓa ba, a tallafa wa talaka.
Kun duba 'yan kwanan baya an ɗan samu 'yan matsaloli na kuɗi, to shi yasa sai an kashe, to bari a ƙara musu lokaci don su ci gaba su wannan.
Wasu daga cikin 'yan majalisar tarayyar Najeriya kenan ke daddale dalla-dallan dalilan kafa hukumar tallafawa talakawan Najeriya JP-JP. Shi kuwa shehun malamin jami'a a jami'ar Bayero da ke Kano, Farfesa Nasiru Adamu Aliyu, gaya wa duniya yake cewa akwai yiwuwar sabuwar dokar zaɓen Najeriya ta sa shari'o'in zaɓen shekarar 2023 su ɗau zafi.
Hukumar zaɓe tana dama ta sa lokaci da take ganin ya kamata a yi. Sharaɗi guda ɗaya shine doka zaɓe ta idan aka je aka tarzoma, a kuma zaɓe aka tarzoma, a kuma aka tarzoma, to sai ce a nan kada sake zaɓe, a wuce zero.
Sai dai kuma shi ɗaya daga cikin masu taka takarar taka kujerar shugabancin masaukilan tarayyar Najeriya gaya wa duniya ke cewa yadda takarar musulmi da musulmi a jam'iyyar APC ta kawo rudani, to dole ne a yi taka tsantsan cikin jam'iyyar APC kada a zo a yi wa wasu 'yan ɓangaren ƙasar nan laifi.
Yadda muka shigo wannan zaɓe akan Muslim Muslim ticket, to dole ne mu hatara mu tabbatar cewa kowace shiya an ba ta hakkinta don a ƙara samun ingancin zaman lafiya a ƙasar nan.
Waɗannan faso mun ta muka tatso cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin sabon shirin Manuniyan da duk ranar Juma'a ne kukan yi da fifi. Shiri na 113 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke son nuna wa masu sauraron shi yadda ake kamun kifi. Da yiwa kamun kuma amma na daren daloli ne ya sa masarjan tare Najeriya suka dage don kafa hukumar da za ta rinka kulawa da tallafawa talakawan Najeriya da suka ce ko da bashi za a ciyo ya kamata a tallafawa talakawan saboda suna neman tallafi. Sanata Yusuf Abubakar Yusuf na masarjan tarayyar Najeriya ya ce wannan tsari ne suka tsatsafo da shi don ganin sun yi wa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wakafi.
Ai kowace doka da lokacin da ake yin ta. Wannan kuduri da muke ƙoƙari mu yi da can ba da wannan kuduri. Muka gani ya kamata a ita gwamnatin President Muhammadu Buhari ta bar wani abu a baya, ya sa muka gani ya kamata yi wannan kuduri a fitar da aikin daga wajen ministry a dawo da ita commission na zaman kanta.
Ba ka ganin kamar zai zama an ɗora wa gwamnati wasu nauyi ne na daban, domin kuɗaɗe ake buƙata a kashe, kuma yanzu haka gwamnati ta ci basussuka da suka fi ƙarfinta?
To abu ɗaya a aikin gwamnati ta tallafa talakawa ƙasa. Ba za a ce kuma yau ba talakawa a Najeriya ba. Don haka duk inda gwamnati za ta nemi kuɗi, ta nemi kuɗi ta tallafa wa talaka. In haraji za a ƙara ma ba sai a ƙara haraji ba. In ko a ba su ka kuma za a sake karɓa ba sai a sake karɓa ba, a tallafa wa talaka. Za a yi a wasu ƙasashe haraji ake ƙarawa. In ya kama a ƙara haraji ba sai a ƙara haraji don a tallafa wa talakawa.
Game da maganar ƙara tsawon wa'adin kashe kuɗin kasafin kuɗin bara kuwa, Sanata Abdullahi Ibrahim Gobir ne ce ai dama dai can majalisar ƙasa ta saba ƙara wa'adin aiwatar da shi wannan kasafi.
Kin san dama ana da abandon projects da yawa ƙasar. To in ba a yi ba, ƙarshen ta su ma waɗannan su zama abandon projects. Kin duba hanyoyi da yawa ga su nan an sa a cikin budget amma ba yi. To shi yasa muka cewa ya cancanta a ba da wannan yanci a ci gaba shi ma a yi implementing nashi. Dama mu abin da muke abin ne na a ci gaba da wannan don a yi implementing waɗancan budget ka a samu abandon projects. Da kowace gwamnati ana yi, kuma kowace gwamnati muna ƙara mu ce ga wa'adin da mun ka ƙara na a ci gaba a yi. Ba wannan ce ta farko ba, kusan duk shekara muna hakan. Dan bambancin da aka yi shine wannan mun dan ƙara abin saboda ganin kun duba yan kwanan baya an dan samu yan matsaloli na kuɗi, to shi yasa sai an kashe, to bari a ƙara musu lokaci don su ci gaba su wannan. Wannan in kun duba ga wanga shekara an mun samu waɗannan yan matsaloli.
Kuna maganar zancen ci gaba da ayyuka, kun samu ƙarin kuɗaɗe ne?
Eh to ba ku gani har da supplementary budget aka yi na wajen about 819 billion. And muna ganin in an ka bi haka aka ba da wannan time, to za ki ga cewa a ƙarshen ta komai an riga an bi shi a hankali kuma an gama kuma ba tare da matsala ba.
Tun bayan rattaba hannu akan Kan sabuwar dokar zaɓe ta shekarar 2022 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi, wasu 'yan ƙasa suke ganin a gaskiyar magana harkar siyasa da shari'a a Najeriya za ta ƙara zurfi. Babban lauya na ƙasa SAN kuma malami a jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Nasir Adamu Aliyu, ya ce maganar ƙarakin zaɓen bana fa akwai abubuwan lura, saboda dokar da aka kafa ɗin nan za ta ƙara wa masu ƙara ƙarfi.
Ita shari'a ta zaɓe daga wannan yanda dokar ta tanada, kusan bambancin da ta da kaɗan ne, saboda yanayin da shi Electoral Act, wato dokar zaɓe, ta kawo su 'yan sauye-sauye wanda misali kaga da sai a bar mai ƙara da kotu da kuma wanda ke kare kansa akan maganar ne overvoting, ma'ana an gizon ƙuri'a. Yanzu kuwa wannan dokar zaɓen ta yi bayani filla filla. To wannan ya fito da abubuwa fili, saboda haka ba za a sha wahala da yawa. So haka bana soke zaɓe wajen inda an samu an gizo ba wai an soke.
Me bambancin argizon nan da kuma zancen violence na tarzoma?
Yau kaga shi dokar zaɓe ta kawo abubuwa guda biyu. Ta yi maganar wato arin gizo, overvoting, ta yi maganar disruption, a ko tarzoma ko tarwatsa ko kan dalili zai hana, ko da ba tarwatsa kayan zaɓe ba, sai aka zo aka hana zaɓe ko aka ta haya ne aka ta rigima. To sai ta ce shi malamin zaɓe ya soke zaɓe idan misali an yi arin gizon ƙuri'a, ko kuma idan an samu abin da ake cewa disruption, a dawo wajen 24 hours shi ma a sake zaɓe a gurin in zai yi, ko kuma hukumar zaɓe tana dama ta sa lokaci da take ganin ya kamata a yi. Sharaɗi guda ɗaya shine dokar zaɓe ta idan aka je aka yi tarzoma, a kuma zaɓe aka yi tarzoma, a kuma aka yi tarzoma, to sai ce a nan kada sake zaɓe, a wuce zero.
Game da cece kucen cikuikuye cunar sabon ɗan Masar dokokin jihar Yobe, Honorable Musa Lawal Majakuran, da aka ce shugaban Masar dokokin jihar Yobe da ya kariya taɓa yi kowa, ya ce gaske ne abin ya faru, amma dai shi yanzu ba shi da wani korafi.
Gaskiya ni a rayuwa da na taso ba ni da burin cewa sai na yi kaza, sai na yi kaza. Amma kullum ina barwa Allah zaɓi ne, duk abin da Allah ya zaɓa min shine daidai. Kuma ita siyasa dama abu ne na jama'a. In sun ce min zo in yi, zan yi. In sun ce min a'a, zan ce to na gode.
Kamar shi babban abokin karawarka wanda a halin yanzu shine kakakin majalisar dokoki na jihar Yobe, wani sako kake da shi zuwa gare shi?
Sakon da zan faɗa mar illa iyaka, mai gida na da na yi siyasa a ƙarƙashin na tsawon shekara 8. Sakon da zan tura mara da su da mutanensa sai ko in ce Allah ya ba su ikon ju abin da ya faru da runguman kaddara kuma.
Akwai raɗe-raɗin da ke yawo a kafafen sada zumunta na social media cewar ka taɓa sukan ra'ayin shi wannan kakakin majalisa, har ma kuma ya sa 'yan sanda sun kulle ka.
Ni dai dama duk abin da mutum ya min ba na ɗaukan shi wani abu. Na san Allah ne ya aiko min, kuma ko da ya min wani abu ma ba ni da burin cewa ni in saka mar da wani abu. Ni dai tsakani na da shi na ya gama.
Eh, amma da gaskiya ta sa 'yan sanda sun kulle ka din?
Eh, gaskiya ya kulle.
Tirka-tirkar taka takun takewa don hayewa kan kujerar shugabancin masaukilan tare Najeriya ta sa wasu daga cikin masana ganin ya kamata jam'iyya ta tsoma baki kada a jefa wannan kujera cikin kududdufi. Dr. Abbas Tajuddin na Zaria na cikin wanda suka zare takobin takun tabbatar da sun lashe shugabancin majalisar wakilan tare Najeriya, sai da kuma ya ce dole ne jam'iyyar APC ta tsoma baki kada shukar da ta yi a ƙarshe ta zo ta yi mata kofi.
Wannan majalisa ta 10 zai kasance yana cikin kusan mutane, zan ce ba su ci 15 ba, wanda suke ranking members, saboda zan koma na huɗu kenan. Muna gani a cikin wannan gaba, musamman in wannan kujera jam'iyyar mu ta yi zoning ɗinta zuwa Northwest, cewa kusan babu wanda zan ci a yau shi ke gaba da ni a bisa daɗewa, ba ko wanda ke gaba da ni a kan sanin aiki. Yasa nake ganin lokaci yayi da ni ma ya kamata in fito don in ba da na gudunmuwa. Na tabbatar da jam'iyya da kuma gwamnati wanda take kai da wanda za ta zo gaba za su so a tabbatar da kowace shiya na ƙasar nan an masa adalci, yadda za a raba wa'annan muhimman mukamai ga kowane shiya, saboda shine adalci ga kowane shiya, shine kuma zai ƙara takaita korafi a ƙasar nan, musamman a wannan gaba da kawuna sun rarrabu a bisa addini da kuma ƙabilanci. Yadda muka shigo wannan zaɓe akan Muslim Muslim ticket, to dole ne mu hatara mu tabbatar cewa kowace shiya an ba ta hakkinta don a ƙara samun ingancin zaman lafiya a ƙasar nan.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan cikin shirin Manuniya na wannan mako, sai dai kafin mu yi sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe mu dafi iko cewa kwanakin su fa na ƙara ƙarewa ne kamar da yadda manuniya kan bi kwakwafi. Domin kuwa daga juma'a na ma saura kwanaki 45 ne su yi sallamar sakin kujerun da za a fara kiransu da suna tsaffi. Kuma a madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da wannan shiri ya zama muku, musamman dai Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da maman manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da ke zuwa muku babu cin zarafi.
Ni Isa Lawal Ikara da kan shirin gabatar ne nake cewa sai kuma mako idan Allah ya sake sada mu a cikin sabon shirin na Manuniya.
To ba da a gaishe ka, yanzu kuma ga karatun Alkur'ani a bakin yara manyan gobe.
اسمي عائشة أم الجميل إسحاق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله أنزل لكم من الأنعام وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنا تصرفون.
Sadakallahu azim. Yanzu kuma ga wannan sako.
Ya salamu hayya hayya salamu in mata na zama kallabi tsakanin.
Gaskiya na nuna sosai cikin wahala da talauci, abin da ake ce ma bakin talauci ja duka na gan shi. Tunda uwata ta kai ni wannan makarantar, ta kama hannuna ta ba yar uwana ta ce ta riƙe ni, ban kara shiga makaranta ba har rayuwa na girma. Da dorina ake mini bulala mai baki biyar. Wato in yaran sun yi barna, na ce ba ni ba ne, ni ne shi an min bulala. Kowane walakanci zaki ga gidan aure, wani ya riga ki ganin shi. Tunda aka kai ni wannan ɗakin nan, aka zo aka doki katifa, ina kwana kan tabarma da mijin aure na shekara daidai 25 ni ke biyan kuɗin ɗaki. Zan yi tallan duba kaina, in biya kuɗin asibiti, in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin laiti, in biya kuɗin daki, in kuma nemi abin da idan na haihu zan cire kaina asibiti, in kuma nemi abin da ina haihu zan sayi rago in bayar a ce mijina ya sayi ai sunan ya. Na dafa wake na kuda ya kama, na kuma dafa wake, na kuma aza wake ina tallan na kuda saboda ina neman kuɗin da dan je asibiti.
Kallabin shirin na wannan makon, Fatima Muhammad Watara da ake wa lakabi da Dangana sabili da ƙalubale da ta fuskanta a rayuwa. Kada ki bari a baki labari ko kuma ki zama 'yar kallo, ke ma kina iya shiga wannan shirin. Muryar Amurka, duniya a tafin hannunki.
Mata kuna ƙoƙari yau ina ce da.
To ma dalla, sai a biyo ba shirinmu na wato na dare ke na a ranar Lahadi domin jin wannan shirin. Yanzu kuma ga labarai a taƙaice.
To a takaicen, rundunar sojin Sudan ta yi gargaɗi cewa yaƙi na iya barkewa tsakaninta da dakarun sa kai da aka girke a birnin Khartoum ba tare da an yi shawara da ita ba. Ƙasar Rasha ta ce muddin ba a ɗage takunkuman da aka ƙaƙaba don hana ta jigilar kaya ba, to ba za ta bari a tsawaita yarjejeniyar jigilar kaya a tekun Bahar Aswad ba.